Ba labari ba ne kaɗai za mu yi, binciken ƙwaƙwaf ne za mu yi. Nan mun ɗauki hanyar zuwa Arlit ne, inda za mu sauka daga kan hanya zuwa babban katafaren wurin da ake haƙar ma'adini na uranium a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Jihar Agadez a kuma yankin Arlit shine mafaki ko kuma fili wanda yake ɗauke da tarin sinadari na uranium a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda aka ɗauki tsawon shekaru ana haƙar shi da kuma safarar shi zuwa wasu manya-manyan ƙasashe domin samar da abubuwan more rayuwa da kuma abin amfanuwa na yau da kullum ga ɗan adam da ma na ƙasa gabaki ɗaya. Bayan gudanar da aikin da ake, a nan ake tacewa kuma a nan ake samar da shi 100%. Kamar yadda wani ya bayyana ma 'yan jarida cewa wannan wuri ne da yake samar da tarin kuɗaɗen shiga ga ƙasashe da kamfanonin da suke aiki a wurin. Sai dai kamar yadda yake samar masu da kuɗi, to baya samar ma da ƙasa. Haka zalika ma yana daga cikin musabbabin da yake kashe wuri da samar da rashin lafiya. Kasantuwar garin Arlit gari ne mai tarin al'umma kuma yana yankin hamada. To ya kasance gari mafi tsadar rayuwa da kuma rashin inganci na kula da lafiya, baya da haka kuma da lalatuwar abubuwa daban-daban a cikin jihar. Wani ya bayyana ma manema labarai cewa shi ma samar da wannan wuri abin farin ciki ne, sai dai kuma kashi yana samar da wasu matsantsalu wanda kuma rashin kula da saki zarairai shi ya sanya ake ci gaba da samar da wannan rashin inganci da cututtuka a wannan yankin wurin. Kamar yadda kowa ya sani, duk inda aka samu abu mai mahimmanci to yana da abubuwa ko matakai wanda ya kamata a bi domin a inganta. Kasantuwar wannan ma'aikata a wannan wuri to tana samar da tarin cututtuka, wato kamfanonuwa da injinonin da ake aiki da su suna samar da tarin cututtuka wanda suke samar da marasa lafiya, mutane da dama suke kamuwa da cuta wato wadda suke fama da ita tsawon lokaci. Baya da haka kuma akwai abubuwa da dama wadda wannan ma'aikata take samarwa, kuma akwai hanyoyin da za a bi da irin matakan tsaro da kuma sinadarai wanda za a ringa bi a ringa kare kamuwa da yaɗuwa da irin wannan cututtukan. Sai dai kuma an akwai kashe kuɗi a wannan wuri wanda shine abin da masu aiki a wannan kamfanonuwan ba su so. Shugabanni na wannan ma'aikata sun ƙi kula da wannan ma'aikata, baya da haka ma sun mance al'ummar da suke zaune a yankin kuma ba su fitar da haƙƙi na wanda ya kamata a ringa fidda ma na kowace jiha wadda aka gina ma'aikata ko masana'anta a kusa da ita. Duk da cewa kuma an shimfiɗa akwai diyoyin da za su ringa biya domin gyara gari da kuma samar da ingantaccen sauyin yanayi a cikin wuraren. Ma'aikata suna fama da rashin lafiya, matasa suna fama da rashin lafiya, ƙananan yara suna kamuwa da cutoci daban-daban ta hanyar wannan ma'aikata kuma ba tare da an ɗauki wani mataki ba tsawon lokaci. Duk da kasantuwar kowa ya san akwai matakan da ya kamata a bi domin a kula da rayuwar ma'aikata da kuma al'ummar da suke zaune a wannan yanki. Yana daga cikin dalilin da ya sabbaba amshe wannan ma'aikata daga hannun kamfanin Orano, kuma zai biya diyoyi na tsawon lokacin da ya ɗauka yana buɗe cuta ko kuma yana samar da cuta a cikin wannan jiha ta Agadez. Kwata-kwata kamfanin bai yarda da ya fitar da wasu kuɗaɗe ba wanda za a samar da zaman lafiya ko kuma magunguna ko kuma likitoci da tituna wanda za a ringa amfanuwa da su a cikin wannan garin. Abin da ya fi ganewa kawai shine ya samu abubuwan da yake buƙata, bai damu da irin cututtukan da za su yaɗu a wannan yanki ba, bai damu da irin rayukan da za a rasa ba a sanadiyar wannan ma'aikata. Wannan yana daga cikin dalilan da suka sanya gwamnatin CNSP ta amshe wannan ma'aikata tare da kafa sababbin sharuɗoɗi da kuma tabbatar da cewa dole kamfanin ya biya diyoyin da ya ɗauki tsawon lokaci yana takawa. Wannan abu ne wanda aka shata ma wannan kamfani kuma ba shakka zai biya su ko ya so ko ya ƙi, wannan doka ce insha Allah.